Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali, kamar yadda kuka sani, shiri ne da matasa sukan haɗu a wannan dandali domin tattauna wani maudu'i da ya shafi matasan maza ko mata, kamar yadda ma sauran al'umma baki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa, dukkan abin da ya shafi matasa ya shafi al'umma baki ɗaya. Daga nan tashar Farin Wata Sha Kallo, tare da ni Shehu Muhammad Saminu, kuma da zumma faɗakarwa, ilmantarwa har da ma nishaɗantarwa. A wannan satin ma, ko kuma in ce wannan mako ma, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar gayyato wasu matasan da za mu tattauna da su a wannan mako. Kuma maudu'in da za mu duba shine wato yanayi da yanayi na ilimi kuma matasanmu a yau, wato ƙalubale da muke fuskanta na neman na karatu ko kuma neman ilimi ga matasa maza da mata. Wannan shine maudu'in da za mu duba. A wannan makon ma ina tare da wato Abubakar Mustapha da kuma Muhammad Bunyamin Abubakar. Barkan ku da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad Abubakar, ka ji maudu'in da muka ɗauko game da ilimi na matasa a wannan zamani ko kuma a wannan lokaci da muke ciki. An san cewa ilimi kusan shi ne ma ɗan adam. Akwai fa'ida da falala, akwai ya dole ma ya kasance kana da ilimi in har za ka ji daɗin zaman duniya da kuma neman lahiran ma. To amma matasan mu a yau waɗansu daga dama, sakamakon wasu abubuwa da suke ganin suna faruwa, akwai wanda ma suke ganin ai suna yin ilimin ne saboda su cimma wani abu daban. So wannan abun da kuma suke ganin ba kamar ma ba a cimma, ba kowa ke samu wato aiki, da tunanin cewa sai in na karatu zan yi kuɗi. Shin saboda mutum ya zama mai kuɗi ko kuma ya aikin gwamnati ko wani aikin ilimi, ko kuma dai akwai ƙarin haske da za ka yi mana game da wannan?
Na'am. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, dan ƙarin bayani da zan yi akan wannan issue da ka ɗauko na ilimi ga matasa da kuma irin yadda wasu matasan suke kallon ilimi ɗin a hagunce. Saboda gaskiya, kamar da kai bayani ɗin, wasu suna da rashin fahimta akan abin da ya shafi ilimi ɗin. Na cewa to yanzu aiki ya yi ƙaranci, ko mutum ma ya yi ilimi ɗin, to me zai bai samu aiki ba. Kaga wannan gaskiya ƙarancin fahimta ne. Wanda me yake nuna haka? Abin da yake nuna haka shine muhimmancin shi ilimi ɗin. Ilimi wato yana da muhimmanci a karan kansa. Me yasa? Saboda dukkanmu musulmai ne, ko kuma ce addinin musulunci, mun gani wato irin yadda Allah ta'ala ya fifita Annabi Adamu akan mala'iku da me? Da ilimi. Ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha, wato ya sanar da Annabi Adamu sunaye gaba ɗaya. Sunayen da su mala'iku da suka rigaye shi a halitta ba san da su ba. To wannan ilimin da shi ne Allah ta'ala ya fifita Adamu akan mala'iku, kuma shi ne silar da Allah ya umarci mala'iku da su yi sujada ga shi Adamu ɗin domin su girmama shi. Akan me? Saboda ilimi. Wannan me yake nuna wa? Ya nuna falala na shi ilimi ɗin. Sannan muka gangaro ƙasa, annabi mu fiye halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaga shi ma a karan fari aka ce masa iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama. Kaga sai ce allama, ya sanar. Kaga sai nuna me? Ilimi. To wanda me yake nuna wa? Yana nuna ilimi shi a karan kansa yana da matuƙar muhimmancin da ya cancanci a yi mai a neme shi. Wato da manufar an samu aiki ko an yi kuɗi ko ba a yi ba, a'a, shi ilimi a karan kansa yana da mai, yana da daraja. Shi sa ma wani yake cewa ko da jahili ne wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, bai san bihin ba, ko in kashe masa jahili zai yi fushi, zai yi fushi ya ce zai faɗa. Saboda me? Saboda ka siffanta shi da wani abin da kowa ke kyama, tare da cewa shi an cewa shi jahili. To amma sai masa malam, Zai ji daɗi.
zai ji daɗi.
Ko da ko bai san A ba ko wani abu kamar da haka. To saboda haka gaskiya ilimi din ya da matuƙar muhimmanci a karan kansa, cewa wato siffantuwa da ilimi abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Ka zama kana da ilimi, shi ko ilimin nan na addini, na zamani, to wajibi ne ga kowane matashi a ce ya san da shi, musamman a wannan zamanin ma wanda da ilimi ne mutum zai samu sauƙin rayuwarsa. In ya zama baka da ilimi, to gaskiya abubuwa da yawa za a barka a baya.
Duniya ma za ta manta da kai.
Yawwa, to saboda haka mutum zai koyi ilimin ne, zai nemi ilimin ne saboda karan kansa. Magana aiki ko sana'a ko wani abu kamar da wannan, wannan zai zo ne a karo na biyu. Idan ya zo, fa biha wa ni'mat, shikenan, buƙata ta biya. In bai zo ba, to dama kai ka nemi ilimin ne saboda ka yaƙi jahilci, ka zama wayayye a rayuwa, ka zama wayayye a addini, ba za a maka wayo ba. Wannan shine a taƙaice abin da zan ce.
Na'am. Malam Abubakar Mustapha, ka ji bayanan da yi.
Ƙwarai da gaske.
Idan waɗansu matasa sun yarda da cewa ma za su yi karatu, za su iya ko kuma za su nema ilimi. Amma duba ga yanayi da muke ciki musamman a arewacin Najeriya, wato ƙalubale na tsaro a waɗansu yankuna, don a wannan ƙalubalen tsaron kamar ya ba da gudunmawa 100% wajen taɓarɓarewar ilimi a kowane yanki a arewacin ƙasar nan da ma ƙasar baki ɗaya, da kuma tsadar rayuwa ko kuma tsadar karatu.
Gaskiya ne.
Wasu suna son su yi, amma kuɗaɗen da suke neman da suke ko sana'a da suke ko kuma noma ba sa samun dama da za su je su nemi su biya ma yaran su kuɗin makaranta su yi wannan ko kuma abubuwan da suke faruwa a cikin makarantar. Shin kuma mutane suna ganin kamar ilimin nan yadda ba ma mutane ba, ilimin na ya zama dole a yi shi sakamakon abin da zai faru zuwa gaba.
Gaskiya ne.
Kuma mafi akasari wasu suna ganin cewa waɗanda suka yi ilimin ma a baya wato kusan kyauta suka yi ilimin.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ilimin ya zama abin da ya zama, ko da kana so ka yi baka da hali. A ina kake ganin matsalar take?
To, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Dangane da wannan lamari da kai magana, gaskiya wato wannan da farko dai abu ne wanda yake babba ƙwarai da gaske. Kuma ya zama babba ne saboda a arewacin Najeriya wannan ɗin galibi tabbas shine babban abin da ya fi damun mu yanzu. A fuskar da muke so yanzu ko muke ciki yanzu, idan ka ɗauki matsala ta wannan ilimi da kai magana, taɓarɓarewan da ake samu da kuma rashin wato samun large number na matasa ko jama'a a ce suna zuwa makaranta.
Zama na mata.
To, abin da kan iya kawo haka ba zai wuce abu biyu zuwa uku ba. Abu na farko shine barin wani tsari wanda shari'a ta gina mutane a kai tun farko. Abin da nake nufi da wannan, idan ka duba misali arewacin Najeriya, wannan wani yanki ne wanda an tashi da wata tarbiyya tun a baya wanda yake na shari'a na musulunci. Wanda a cikin wannan tarbiyyar akwai kishin son mutum ya yi karatu don ya tsira da mutuncinsa. Idan ka koma baya za ka ga ko lokacin da Turawa suka zo Najeriya, mu ɗauka misali tun daga 15th century, za ka ga daga zuwansu har ya kai abin da ya kai 18th century, za ka ga
Wato ƙarni na 15 zuwa ƙarni na 18.
ƙarni na 15 zuwa na 18.
No.
Aha. Musamman lokacin wani sarki da ake cewa King Dosunmu a nan Lagos.
No.
To za ka ga abin da suka fi ba wa priority shine idanuwansu na kan yankin arewa. Saboda me yasa? Wajen akwai tarbiyya, shi kuma kullum addini abin da ke gina mutane a kai shine kar a zauna cikin duhun jahilci. To za ka ga waɗannan bayan Allah ko in ce mutane da suka zo sun yi ƙoƙari sun mallaki wato Sokoto Caliphate da yankin da ake cewa Borno Empire. Wanda da suka zo din sun samu gurin dama akwai ilimi a wajen, musamman harka ta addini. To wannan ɗin ake so a gaya za a yi sai a cire wannan abun. Shi sa za ka ga lokacin da suka kawo wani doka a wani jagorancin wanda ake kira Lord Lugard, za ka ga da aka kawo mana wani kundin tsarin mulki, sai ka ga a cikin wannan shan giya ba laifi ba ne, zina ba laifi ba ne, harkan karuwanci bai zama laifi ba da caca.
Wanda mu a nan arewa sai abin ya saba da al'adunmu da kuma tsarin shari'a.
Al'adun da kuma addini. Na'am.
Sai aka yi wani abin da ake kira London Conference, yanda ya za a yi to mu a canza mana tsarin kundin da zai regulating rayuwarmu na yau da gobe. Sai aka kama da wani abin da ake kira Penal Code. To sai muka ɗan samu sauƙi. To amma da tafiya ta kai tafiya yanzu, waɗannan iyayenmu da suke wancan lokaci su kaga sun gaji waɗannan abubuwan na tarbiyya ta ilimi, suka kuma riƙe wannan abin da gaske.
Na'am.
Tun ana sa wasu da ƙarfi su zo su yi, sai suka gane amfaninsa.
Mm.
Wahala ba ta hana su yin wannan karatun, yunwa ba ta hana su yin wannan karatun, saboda sun san zai musu amfani, wanda kaga bai zama daidai da mu matasa a yanzu ba. To da na ɗan dawo da mu baya ɗin shine, a yanzu in ka ɗauki waɗannan abubuwan da suke faruwa, sai mu koma farko. Matsala na farko shine iyaye. Iyaye a matakin farko shine akwai sakaci da suke yi na wato rashin nuna wa 'ya'ya muhimmancin karatu. Za ka ga a gida uba bai yi karatu ba, kuma bai ba ma ɗansa ƙwarin gwiwan shi ya je karatun ba. To kaga wannan yaron daga ya samu wata ƙofa kaɗan wanda za ta hana shi zuwa makaranta, zai daina. Saboda dama ya san wannan abun ba shi da muhimmanci a wajensa. Waɗanda suke ba wa karatu muhimmanci, za ka ga akwai wanda zai hana kansa abinci saboda ya biya wa ɗansa kuɗin makaranta ya je karatu.
Ka tuna ma akwai wanda suke ce wanda in kana musu magana a game da wannan sai su ce maka ana ta kaiwa ke ta kaya.
Ana ta kaiwa ake ta kaya.
Suna neman abin da za su ci, ta za ka ce su tura ɗansu makaranta.
To kaga wannan wallahi ba zai zama hujja ba ni a wajena.
Na'am.
Ba zai zama hujja ba saboda me? Wato dama ba a rayuwa musamman ɓangaren karatu a hannun dama. Ka rayu ka ce kullum za ka ji daɗi, ai ba zai yiwu ba. Idan ka kalli rayuwar kifi, in yana cikin ruwa yana tsalle-tsalle yana jin daɗi, amma za a waye gari wata rana yana ruwan zafi. Kaga rayuwar ta canja.
Gaskiya ne.
To a lokacin da ka shiga gefen za ka yi karatu, to ka shirya dama akwai matsalolin da za ka fuskanta. Shi sa wani malami a ɓangaren addini a wani littafi Ta'limul Muta'allim ya ce in za ka nemi ilimi akwai abubuwa guda shida. Na farko, kai da za ka yi wannan karatun kana buƙatar akwai guziri. Guziri shine ɗan abin da za ka ɗan samu ka ci. Idan ka samu wannan ɗan abin da za ka ci, ka gode wa Allah. To idan muka ɗauka cewa yanzu sai mun samu kuɗi ko sai mun samu kaza za mu yi karatu ɗin, dole zai ba mu wahala. Wannan na farko gaskiya iyaye sai sun tashi ɗin da gaske gurin nuna ma yara muhimmancin karatu. Ko da yaro baya da shi, uba ya kamata ya nuna masa ya gane ni lokacin da na yi na sha wahala. Amma yanzu abin takaici za ka ga uwa ba karatu, uba ba karatu, kuma haka yaro zai tashi babu karatu. To ko da yaron ya tashi yanzu zai yi, idan ba iyayen su ne za su dinga ƙarfafa mashi gwiwa ba, ba zai ga muhimmanci ba. Abu na biyu shine waɗanda suke da madafan iko a mataki na ƙasa a cikin al'umma. Misali a kan masu kuɗin anguwa da kuma irin a ce bulamomi ko lawanai da suke anguwa. Su ɗin suna da wata dama da za su iya kai koke na tarin yara da ake da su waɗanda ba sa iya zuwa makaranta, wanda za su iya tallafawa a ga an cire waɗannan yaran daga duhun jahilci a dawo da su haske na ilimi, amma ba za su yi ba. Su abin da suke dubawa shine namu za mu yi wa ba na wasu ba. Shi kuma wai Bahaushe ya ce ɗa na kowa ne, kuma baka san ɗan wa zai amfane ka ba.
Mm. Gaskiya.
To da waɗannan suke wannan abin suke dubawa, da abin zai taimake mu ƙwarai da gaske. Za ka samu a anguwa akwai wanda ya fi ƙarfin miliyan 50, amma maƙotansa ana iya kwana ba su ci abinci ba ko kwana 2. Kaga mutumin da bai ba da abinci ba, ina ga cewa kuma zai ɗauki nauyin yaro ya je yi karatu?
Mm.
Kaga ba zai yi ba. To da ana samun wannan, wannan matsalan za ta kau. Abu na uku shine waɗanda suke da dama a hannunsu na wato madafan iko amma a mataki na sama. Misali shine idan ka duba a cikin kowane gari, a matakin farko da muka ce in ka samu daga kan bula masu lawanai akwai kansila, sannan akwai ciyaman, sai a tafi abin da ya shafi su rep da sauransu. Waɗannan mutanen da suke da dama a hannunsu wanda za su ba da wani gudunmawa domin su ga sun taimaki wannan gefen, su ma ba sa yi. Za a ga ɗan majalisa yanzu zai shirya wani program da zai ce za a tallafa wa matasa Za a tallafa wa matasa da abin yi, za a musu kaza, za a musu kaza. Wannan ba shine mai muhimmanci ba. Ka zo ka ba wa mutum misali kuɗi ka ce wai je ka yi sana'a, ba taimakonsa kai ba. Abin da ya fi kamata ka yi masa ka taimake shi shine koya mishi yadda zai yi sana'an tukunna. Kaga ilimi kuma shine mataki na farko wajen mutum ya san me ma zai yi tukunna.
Mun samu ilimin sana'a.
To ka ɗauki kuɗi ka ba mutum, dole ya je ya kashe ai.
Gaskiya.
In ka duba yanzu da aka yi wani abu na COVID-19 lokacin mulkin shugaban Muhammadu Buhari, za ka ga irin yankin Kano, Borno, Adamawa, su Yobe.
Wato corona, eh.
Mutum zai yi applying COVID-19, sai ka ga an ba mu wannan miliyan 2, wannan an ba shi miliyan 1, sai aka ce a je a yi sana'a. To mutumin da kwata-kwata bai san yadda zai yi sana'a ba, ka ba shi wannan kuɗin, me kake tsammanin zai yi? Shi sa za ka ga kamar yankin Borno in ka duba sai ka ga mai hankali wanda ya samu wannan kuɗin sai ya je ya aure. Eh sosai. Wani kuma ba ya da aiki sai dai je sai shaddodi, a sai babban waya, a fito majalisa a ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ana zaune ana hutawa, a siya abokanai nama, a sai kaza, a haka kuɗin zai ƙare.
An samu canji.
To amma kaga da al'umma an yi ƙoƙari an cire su a cikin duhun da ake ciki na jahilci. To da yanzu mutum yana fara samun wannan kuɗin, lissafinsa shine ya za a yi wannan kuɗin daga miliyan 1 ya koma miliyan kaza. Kaga da a matakin farko da an yi ƙoƙari a ga wannan kuɗin, in haka ne mutum nawa zai iya ɗauke wa nauyin karatu kaza. Da zai taimaka, kaga sai ba a yi wannan ba. Saboda haka waɗannan ɓangare guda uku su ne a mataki lalle suke da kaso mai tsoka wajen sanadiyyar lalacewan abubuwa. In a anguwa za a samu kamar yadda muka ce waɗanda za su dinga taimakon masu ƙoƙarin ko masu son yin karatu, to da za a samu ci gaba.
Na'am.
Amma rasa wannan dole dama za mu fuskanci abin da ya fi haka ma.
Malam Muhammad Abubakar, ka ji dogon bayanin da Malam Mustapha Abubakar ya yi game da ya nuna cewa wato iyaye da kuma sauran al'umman gari masu hannu da shuni kenan suna da gudunmawa da ya kamata ko kuma rawa da ya kamata su taka 100% wajen ganin matasa sun yi karatu.
Na'am.
Duba ga iyaye, babu wanda zai ce yana da yara ba su yi karatu su zama wani abu. Ƙalubalen tsaro da kuma tsadan makaranta, wanda kai magana sai ce maka ana tafiya wata ta kaya. Wani na son ya biya ma ɗansa kuɗin makaranta, amma babu wannan kuɗin sakamakon watakila sana'a yake yanayin yadda arewacin Najeriya ta koma sana'ar nan ba ta yiwuwa sai da tsaro, noma ba ya yiwuwa sai da tsaro. Kana ga gwamnati ma ba za ta duba ta ga cewa matasan nan tunda dai karatun nan ya zama dole a rangwanta a rage kuɗaɗen makaranta don ganin cewa kowa zai iya biya ma yaransa makaranta, ko kuma a ba mu da wannan arzikin da za a iya wannan, ko ma a ce kuma karatun ma kyauta?
To wannan gaskiya ne. Idan muka duba za mu ga ƙasar Najeriya alhamdulillahi tana da arzikin da ya fi gaban a ce an kasa ilmantar da al'ummar Najeriya.
No.
Ba zan iya mantawa ba, akwai da yawa daga cikin shugabanninmu na ƙasar nan wanda su sun sami ilimin nan ne kyauta. Sun sami ilimin nan kyauta na firamare da sakandare da ma jami'a.
No.
Amma abin mamaki shine, abin takaici shine sai ka ga su kuma sun kasa ba da shi kyauta. Sai ka ji kullum abin da ake gaya mana shine in dambu ya yawa baya jin mai.
Ba jin mai.
To kuma sai wani ya ce to sai dai in ba a sa man da yawa ba. In dai aka sa man da yawa to zai ji. Kuma da shine gaskiya. Wanda ya san dambu aka sa masa mai da yawa
Zai ji.
Zai ji.
zai ji.
Amma kana ce za ka ga yana biyo nan.
Yawwa. To saboda haka kaga sai kuma wannan man ma da shi a nan ƙasar. Muna da dambu mai yawa a Najeriya ko muna da mai mai yawa wadataccen mai.
Man da ya kamata su.
To saboda haka gaskiya zalunci ne, gaskiya magana. Zalunci ne ya kasance an bar al'umma cikin jahilci. Wanda kuma shi idan mutum ya aikata zalunci ka gaya cewa ya aikata zalunci. Shiru baya hana, baya canza zalunci ya koma adalci.
No.
Don haka a karan fari wato hukumomi, wato gwamnati ita take da haƙƙin ilmantar da al'ummarta.
No.
Kamar da muka ce wanda shugabanninmu na yanzu sun sami ilimi da kyauta. To me yasa ba su ba da shi kyauta ɗin ba? Makarantunmu Tun daga firamare sun lalace, sai ga makaranta abin takaici da yara suna zaune a ƙasa, babu wadatattun azuzuwa ko kujeru.
Azuzuwa ko kujeru.
Sannan har yanzu za ka ga blackboard ake amfani da shi irin na da ɗin nan, da chalk, yayin da ƙasashen da suka ci gaba an wuce wannan guri.
Na da
Yanzu misali kamar China, sun fi Najeriya yau, amma ba a tunanin a China ana amfani da chalk. Amma har yanzu sai ga gwamnatoci an je an yi amfani da chalk. Amma da a ce ma za a yi amfani da chalk ɗin a gina ajujuwan, shi ɗin ma a yi ci gaba ne. To amma abin takaici shi ne sai ka ga ana samun kuɗaɗe, ga man fetur ɗin nan akwai shi, ga sauran ma'adinai da ake ta samowa, ko ga hanyoyin samun kuɗaɗe na tax da ake karɓa a hannun mutane da haraji haraji da gwamnatoci.
Wato haraji
Gwamnati, bai ma'ana gwamnati tana samun kuɗaɗen shiga, amma abin takaici shi ne wasu ɗaiɗaikun mutane 'yan ƙasa ɗin su suke more wannan abu, wato arzikin. Don haka ga gaskiya abu ne wanda yake bai kamata a ce an zauna kuma ana ta magana. Manya dattijai masu hangen nesa suna magana akan wannan. Yanzu misali halin da ake ciki na rashin security nan, yanzu ana maganan babu zaman lafiya. Gabas da Arewa ta gabas da arewa ta yamma ko arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya, duk abun ya zama abin da ta mutanen abin nan ya zama ɗaya, dukkan waje ce.
Arewa ta gabas. Yamma. Maso yamma.
Yanzu ana maganan ka je an je an tada gari. To kaga duk wannan hakki ne wanda yake Allah ta'ala sai ya tambaye su akai. Duk wanda yake shugaba to ya sani cewa, ya kwana da sanin cewa Allah ta'ala sai ya tambaye shi akan wannan shugabancin da Allah ta'ala ya bashi. Adalci wato a cikin hadisin hadisi Manzon sallallahu ya ce wato innal muqsitina ala manabir min nur an yamin Rahman wa kilta yadayhi yamin. Yace lalle masu adalci daga cikin shugabanni suna wato hannun daman Allah subhanahu wataala akan al'arshi. Sai Allah ta'ala ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wato kuma hannayen Allah gaba ɗaya dama ne. Dai nuna me suna kan wato wani manabir min nur, wato wani irin mimbari na haske. Zai nuna cewa sai matsayi na adalci ba ƙarami ba ne a gurin Allah ta'ala. Don haka wato abu ne wanda yake ya wajaba ga shugabanninmu su dawo da akalarsu zuwa ga ilimin. Rashin ilimin da al'ummar mu shi ya haifar da wannan. Saboda ba na za a yi mutum da iliminsa da wayansa a zo a bashi 1,000 ko 2,000, a bashi bindiga Ya zai cutar da garinsu.
Zai cutar da garinsu. In ma a ce ma
Ana magana informa. Haka ɗan gari ne fa zai zo, ɗan gari ne za a zo a
Masu irin ba da bayanan sirri ne.
A haɗa kai da shi akan 1,000, 2,000, ya ba labarin wani babba da yake garinsu cewa babba ya shigo. To kaga bayan da malam ya yi cewa manyan unguwa sun kama kan sun kama hannunsu daga su sai 'ya'yansu.
Abun zai zo shafi kowa da kowa ma.
To wani shi haɗu da wani. Kai Allah ta'ala ya hore maka ka da arziki ko ka taimaka ma na kusa da kai, za su zama masoyanka ne, amma ka riƙe abinka hannunka ko shi yasa ma gwamnati ma ake jin ake ta abin nan da ake ta suka ta, ana ta zage zage. Muka duba tarihin musulunci, za mu ga wato khalifofi na musulunci sun yi adalci, sun yi yalwata wato mabiyansu, wanda sai ya musu mai da soyayya. Amma kai ka zo dukiya ta ƙasa ka zo ka mamaye ta, ka handame ta kai kaɗai, to ba dole za ka tara makiya ne, gaskiya magana za ka tara makiya. Wani mai hikima yana cewa ahsin ila nasi tasta'bid qulubuhum fa qala ma ista'bada al-ihsanu insana. Ka kyauta mutane sai ka mallaki zukatansu. So da yawa kyautawa zai sanya mutane su zama bayi gare ka. To da haka abu ne wanda yake abin takaici gaskiya, yanayin yadda aka bar al'umman matasa da yara da mata su sa ta gararan ba akan titina, wanda kuma bai kamata a ce an yi haka ba. Najeriya ta da arzikin da za ta magance duk waɗannan matsalolin cikin sauƙi, amma an zura ido, wato mutane suna yin abin da suka ga dama. Wanda baya yi shine wanda bai waye ba. Amma kamar da muka ce, wato amana ce, kuma Allah ta'ala sai ya tambaye su ranar kiyama, sun ki ko sun so. Don haka su yi ƙoƙari su dawo da hankalinsu zuwa ga abin da yake shine daidai. Kuma su matasa, Bai kamata a ce sun zauna Sun cire.
Sun cire rai ma. Na akwai wanda sun fidda ransu ma da cewa za su yi karatu.
To kaga bai kamata ba, bai kamata ba gaskiya. Duk yanda aka buga aka kai aka komo, to matsayinka na matashi kada ka bari a barka baya. Saboda me? Saboda a gaskiyar magana shine idan ka zauna ka bar kanka a cikin jahilci, to ka tabbata cewa ka kashe rayuwarka. Ko ɗan siyasa ne ka bi, abin da zai raba ka da shi shine mai 1000, yayin da 'ya'yansa suna Abuja da Ingila da America.
In ya gama amfani da kai ma zai watsar da kai ne lokacin amfanin zai ƙare.
Sannan ya zai baka kuɗi ka je, wasu ma haƙwayo ake wasu abin takaici. To haka wannan bai kamata ba.
Duk rashin ilimi.
Yanzu misali in ka je Dubai, akwai wata shekara da na je Dubai, abin ya ban sha'awa. 'Yan ƙasar Dubai sai su baka sha'awa. Wani yake ce mini ai 'yan Dubai ba sa yin aiki ma, ba sa aikin gwamnati. Aikin gwamnati da muke cewa mu ba za mu yi ba sai ba za mu yi boko ba sai an yi.
Sai za ka samu aikin gwamnati.
Eh, to su ba sa mai.
Ba sa
Kawai suna sai dai su da sa lafiyar su da wannan dan ƙwallon nasu, kawai su samu mota ga gidaje an gina musu yan gata. To Dubai da bai tafi Najeriya. Shekara 40, 42 baya Dubai bata kai Zaria ba. To amma haka ana maganan yanzu Dubai ta shiga ina?
Duniya ne ma.
Duniya ne.
Wallahi sosai.
Eh, duniya daga duniya yake taba gudu. Ana cewa a shekara 40 baya wani ƙauye ne wanda ake na su ake a su. To amma da sassan da suke da shi na arziki, man fetur ma ba ma yanzu man fetur ma a ƙasar ma ba ma shine ma abin alfahari ba. Kasuwanci da abin nan gold.
Wato sun rira, sun yi amfani da damar su da abin da suke da shi.
Sun gina al'ummar su.
Wajen gina al'ummar
Sun gina al'ummar su. Wanda suka yi ta su yi aiki, in ka je za ka gansu wani ba sha'awa su baka sha'awa.
Sosai.
Wanda suka yi su yi aiki.
A duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako na Maza a Dandali. Wato maudu'in da kuma ka duba kuma shine wato taɓarɓarewar ilimi ga matasa maza da mata. Ku ci gaba da kasancewa tashar Farin Wata Sha Kallo, mu haɗu a wani makon.